أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 5 ga watan 1 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 1 ko ga watan Jumada Thani, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Namli ne ko? Aya 89, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله خير منها، فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
To Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana yadda za a magance abubuwan da zai gudana a lahira na firgici da tsoro. Yace man ja'a bil hasanati, wanda duk ya zo da kyakkyawar sallah, wanda duk ya zo da tsare dokokin Allah, wanda ya zo da azumi, wanda ya zo da zakka, wanda ya zo da kyautatawa iyaye, wanda ya zo da tsare dokoki, duk wanda ya zo da irin wannan abu ya zo da alhasanati bil akhirati. To falahu khairun minha. Kowane irin aiki mai kyau mutumin nan ya zo da shi kiyama, Allah ya ce yana da abin da ya fi wannan aiki da ya yi, shine khairun minha. Wahum, wasu irin waɗannan mutane masu kyakkyawan ɗabi'a, min faza'i yawma idhin aminun, daga firgita bala'in wannan yini na tashin kiyama, aminuna, su suna cikin aminci, ba su da firgita, ɗan uwa musulmi. Ashe in kaga mutum ya firgice, to firgicin da ba za a fita ba ne har abada, ɗan uwa musulmi. Amma duk wanda ya je wa Allah da tsare dokokinsa da abin da yake so, to ranar kiyama ba shi da firgici, suna cikin aminci, inji Allah. Sai ya ce,
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار.
Na.
هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Wa man jaa bis sayyi'ati, wanda ya zo da mugun abu, mummunan aiki, to Allah ya ce suna zuwa, Allah zai ce fa kubbat wujuhuhum fin nari. Su da an tada kiyama take an kifa fiskokin su fin nari, a cikin wuta, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai a ce musu hal tujzauna, ba abin da ake sakan ka muku na wannan musifa, illa ma kuntum, sai abin da kuka kasance ta'amaluna, kuke aikatawa marar kyau a filin duniya. Sai ya ce mana,
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء.
Ya ce mana,
وأمرت أن أكون من المسلمين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wata aya, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala taqaw. Annabi Muhammadu, ka tsaye kyam kamar yadda aka umurce ka, da waɗanda suka tuba tare da kai, sahabanka ko muminai, daga nan har tashin kiyama. To Allah ya ce masa innama umirtu, manzon Allah ya ce abin da aka umurce ni da shi in shine an a'buda, in bauta wa rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha, Ubangiji mahalicin wannan gari, shine garin Makka, alladhi harramaha, wanda ya bata daraja, ya daraja ta, ya bata alfarma ita Makka na musamman. Dalilin da zan bauta masa, ya ce walahu kullu shay'in, ai walahu kullu shay'in, dukkan komi na Allah ne, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, halittan Allah ne, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa umirtu, kuma an umurce ni a umurni na biyu, an akuna, in kasance minal muslimina, daga cikin musulmi. Annabi Muhammadu musulmi ne. Shi manzon Allah tunda yake a duniya bai taba kafa ƙungiya ba, wacce ma yake kai ta addinin musulunci Allah da ya kafa shi a kai.
Kafin ya zo ma a kafe ya same ta, ɗan uwa musulmi, Annabi Ibrahim ya riga ya kafa. Kaiwa Allah ya ce masa auhayna ilayka an tabi millata Ibrahima. Manzon Allah musulmi ne, mabiyansa musulmai ne, anan za su haɗu da Allah a kwashe lafiya, inji Allah. Ya ce mana
وأن أتلو القرآن.
Na'am.
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Ya ce mana
ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Umarni na uku ya ce wa an ataluwal qur'an, ai bainal wawi wal alif, ai wa umirtu an ataluwal qur'an, kuma an umurce ni an ataluwal qur'ana, in karanta alqur'ani. Mala, in ka karanta alqur'ani kayi addini, kuma in ka karanta alqur'ani kayi da umarnin Allah kamar yadda aka umurci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk abin da kai ba umurni ba, to zaka nemi mai biyan ka. Yan uwa musulmi, manzon Allah ya ce kuma an umurce ni an atluwal qur'ana, in karanta alqur'ani. Sai karatun alqur'ani addini ne, aiki da shi addini ne. Famani da duk wanda ya ɗoru kan shiriya, ya bi waɗannan abubuwa guda uku, ya bauta wa Allah kar ya haɗa shi da ya zama musulmi, sannan ya karanta alqur'ani, to fa inna ma ya fata dini nafsi, sakamakon shiriyan kansa zai dawo, shine za a bashi aljanna in kiyama ta tsaya. Yace wa man balla, wanda kuma ya ɓace, ya haɗa wani da Allah, kuma sannan bai zama musulmi ba, yayi kame kame, sannan bai bi karatun alqur'ani ba, to Allah ya ce faƙul, ka ce masa annabi sallallahu alaihi wasallama, innama ana, ni kawai, minal munzirina, ina daga cikin masu gargaɗi, na yi gargaɗi na gama, ko kuyi ko karkuyi. Sai ya ce mana
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها.
Ya ce mana
وما ربك بغافل عما تعملون.
Wa qul, ka ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Domin waɗannan abubuwa guda uku duk wanda ya cika su, to ai godiya ta tabbata ga Allah, zai samu aljanna. Allah ya ce sayurikum ayatihi, manzon Allah ya ce da sannu Allah zai gwada muku ayoyinsa da na alqur'ani da na makhluqati, fa ta'rifuna ha, za ku gane ta. To gara a gane ta tun lokaci bai kure ba. Amma in ma an ƙi, Allah yana ce wala ta'lamunna naba'ahu, za ku tabbatar da labarin alqur'ani bayan lokaci ya kure. A lokacin abun nan ba zai yi amfani ba, ɗan uwa musulmi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma rabbuka, Ubangijinka bai zame bi ghafilin marabkani ne a ce bai san amma ta'amaluna abin da kuke aikata ba. Allah ya san komi. Sai ya ce mana
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين ميم.
Ya ce mana
تلك آيات الكتاب المبين.
Suratul Naml ta kare. Duk kuskuren da muka yi wajen fassara, Allah ka gafarta mana. Abinda Allah ya bamu dace akai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lana, ya bamu ikon aiki da ita. Yau za mu shiga suratul Qasas, sura wanda ta yi kissa. Kissan nan na Annabi Musa alaihi salam. Za ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labarin abin da ya gudana. Kuma a wannan sura ta Qasasi, a nan ne aka shirya, Allah ya shirya wa Fir'auna juyin mulki. Kuma juyin mulki a cikin hikima, a cikin ruwan sanyi aka masa juyin mulki, kawai aka kwabe mulki a hannunsa aka hallaka shi. Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, tasimim. Ku saurara ku ji wace irin yekuwa Allah yake so yayi mana. Tasin, tilka ayatul kitabi, su wayannan harufa ta'un sinun mimun. Idan kun duba harufan Qur'ani daga bakar hannasi, ai za ku samu malam suna nan da yawa a ciki. Ashe suna daga cikin harufan da ake jojjonawa ake hada ayoyin Alqur'ani. Yan uwa musulmi, tilka ayatul kitabi, san duk abin da muka karanta daga bakar zuwa nan, yan uwa musulmi, ayoyin littafin Alqur'ani ne. Sannan daga nan din ma har zuwa nasi abin da zamu karanta, duk tilka innan tana isharatun ila hadhihi al-ashiya, dukkan su ayoyin alkitabi, wannan littafi ne alqur'ani, almubin ay almubayyin bainal halali wal harami wa bainas saliha wa taliha wa baina tariq alhaqqi wa tariq ad-dalalati.
Qur'ani shine mai bayyana tsakanin haram da halal, tsakanin hanyar wuta da hanyar aljanna, hanyar shiriya da hanyar bata. Malam, Qur'ani shi ke kunshe da wannan. To sai ya ce mana:
نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Allah ya ce, ya Rasulallahi, natalu alaika, za mu karanta maka, min ba'i Musa, labarin Annabi Musa, wa Fir'auna, da Fir'auna, abin da ya gudana tsakaninsu, bil haqqi, da gaskiya. Duk abin da ka mun baka labari tsakanin Musa da Haruna a wannan sura, Annabi Muhammadu, gaskiya ne, haka aka yi. Amma li qaumin, ga mutane, yu'minuna, masu yin imani da ayoyin wannan Alqur'ani. Sai ya ce mana:
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم.
Ya ce mana:
إنه كان من المفسدين.
Ya ce, ya Rasulallahi, ga labarin nan fara baka. Ya ce ma annabi, inna fir'auna, lalle fir'auna, ala fil ardi, ai takabbara alal ardi. Fir'auna yayi mummunan girman kai a bayan ƙasar nan, ya ɗaukaka ya kai iyaka. Waja'ala, kuma ya sanya, ahalaha, ya maida mutanen wannan ƙasar, shiya'an, ƙungiya ƙungiya, ya rere ba su, ya farraka tsakaninsu. Ya tad'ifu ta'ifatan minhum, sai ya zo yana bautar da wasu yanki daga cikinsu, shine ya tad'ifu. Yudhabbihu abna'ahum, yana yayyanka ƴaƴansu maza, wa yastahayi, ay wa yatruku nisa'ahum, yana barin ƴaƴansu mata waɗanda amfanin su ba mai yawa ba, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Innahu, lalle shi fir'auna, kana, ya kasance, minal mufsidina, yana daga cikin manyan mabarnata na duniya, inji Allah. Sai ya ce mana:
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, wa nuridu, yanzu muna so ne mu Allah, anna munna ala allazina tud'ifu fil ardi, mu yi baiwa, mu yi ɗaukaka akan waɗanda aka bautar da su, aka raunatar da su, aka fi ƙarfin su, fil ardi, a bayan ƙasa. Yanzu muna so mu juye sama ta dawo ƙasa, ƙasa ta koma sama. Wa naj'alahum, muna so mu sanya su, annabi, a immatan, yanzu ya zama su ne jagorori, shugabanni. Wa naj'alahumul warithina, muna so ko mu mai da su su ne alwarithina al-arda, masu gadon wannan ƙasa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Tul arabi ta tabbatar da wannan, ɗan uwa musulmi, an gadar musu wannan ƙasa, mashariqa wa awrasanal qaumal ladina yutaqafuna mashariqal ardi wa magharibaha allati barakana fiha. Wannan hanya ita muka bi muka gadar musu gabashin ƙasar da yammacinta, inji Allah tabaraka wa nan da aka fi ƙarfin nasu. Sai ya ce:
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Wa numakkina lahum fil ardi, muna so mu ba su mulki, mu ba su fawa, mu ba su ƙarfi, fil ardi, a bayan ƙasa, su wanda aka mai da su bayi inda. Wa nuriya, mu gwada wa fir'auna, wa hamana, da hamana, wa junudahuma, da rundunansu, kaji matsiyata guda biyu. Minhum, daga cikinsu, mu gwada musu ma kanu, abin da suka kasance, ya hazaruna, suke tsoron sa inna, ai na kucewar mulki. To shi din muke so mu gwada musu, inji Allah ke faɗa wa manzon Allah. Sai ya ce mana:
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Ya ce:
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
To Allah ya yi niyya yanzu zai gwada wa Fir'auna abin da suke tsoro. A ya kamata ya ce Fir'auna su mutu kawai, shi an gama. A'a, ya ce wa auhaina, ga inda aka zaga. Ya ce annabi da na tashi yin wannan abu, wa auhaina, sai muka yi wahayi, muka yi saƙo, ila ummi Musa, izuwa ga mahaifiyar Annabi Musa alaihi salamu, bayan ta haifi Annabi Musa.
Muka ce tunda kin haife shi, an ardihi, wahayin kenan. Ita ba ta je ta ce Allah ya ce ba, a'a, an ardihi, an harfu tafsirin lalin nasabi. Wahayin da muka mata, muka ce an ardihi, ki shayar da wannan dan naki, shi Musan kenan. Fa idza khifti alaihi alqatala kenan, idan kin ji tsoron kisa a kansa, fa alqihi fil yammi, ki je ki jefa shi a cikin ruwa. A wata sura ma faqad fihi fit tabuti, sannan ki sa shi a sunduki, sannan ki je ki sa shi a cikin ruwa din. Fal yulqihi al yammu bis sahili, shi kogin zai je ko shi a gefe, za a zo a tsince shi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To don haka fa alqihi fil yam, ki jefa shi a cikin ruwa, wala ta khafi algarqa, kar ki ji tsoron nutansa, ruwan bai isa ya shanye shi ba. Wannan za yi ne da umarnin Allah. Wala ta hazani, kar ki bakin cikin rebuwa da shi, ba ku rebu ba. Allah ya ce inna lalle mu Allah da muka ce ki sa shi a ruwa, radduhu ilayki, za mu juyo miki da ɗanki. Bana ka iko na Allah. Bayan mun juyo miki da shi, wa ja'iluhu, mu masu sanya shi ne minal mursalina, daga cikin jerin manzanni na duniya wanda na aiko su, inji Allah. Bala kaji inda Allah ya zaga. Sai ya ce
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا.
Ya ce mana
إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خادئين.
Malam, mata dai ta je ta jefa ɗanta a cikin sunduki, kuma ta jefa shi a cikin ruwa. Ruwa kuwa kamar yadda Allah ya ce fal yulqihi yammu bisahili, sai ruwan ya zo ya ajiye Annabi Musa a gefen gaban kogi, ya haro shi na. Fal taqatahu alu fir'auna, sai mutanen gidan Fir'auna suka zo suka tsince shi. Lukuta shine tsintuwa. Suka ce ai sun tsinci yaro. Allah ya ce wannan shirin duk da muka yi liyakuna lahum aduwan, don Musa ya zama cikakken makiyi ga Fir'auna, wa hazana, ya zama hanyar bakin cikinsa, zai hallaka a duniya, mulkinsa ya ɓace, sojojinsa a kashe su, bakin ciki ya ƙare. Inna fir'auna, Allah ya ce lalle fir'auna, yana ba annabi labari ne, wa hamana, da hamana wazirinsa, wa junudahuma, da rundunansu, kanu sun kasance khati'ina, sun shiga kuskure kato. Domin shirin kansu ba zai yi ba sai in Allah ne ya shirya musu. Dabaran kansu ba zai fudda mu sai dai in Allah ya shirya musu dabara. A'a, suka ce su da ƙarfin tsiya za su yi wannan abu. Allah ya ce sun kasance masu kuskure. Sai ya ce
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه.
Ya ce mana
عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Wa qalat imra'atu fir'auna, bayan an tsinto wannan yaro an kawo wa matan fir'auna, wato bayinta masu aikace aikace su suka ɗauko wannan yaro suka ce gata ranki daɗe an samo wani yaro. To ita matan fir'auna sai ta ce qurratu ainin li, farin ciki ya tabbata a gare ni, shine qurratu ainin li. Wato an kawo mata yaro alhali ba ta da ɗa a gabanta. ‘Yan uwa musulmi, qurratu ainin li, wato farin ciki ya tabbata a gare ni, walaka, da kai mai gida. Yace tace la taqatuluhu, kar ku kashe wannan yaro. Lisanul hali ana kashe yara kenan. Eh, tace la taqatuluhu, kar ku kashe shi. Asa an yanfa'ana, muna ƙauna, muna fata an yanfa'ana, wannan yaron zai amfane mu. Domin ita ya amfane ta, don ita ta tafi aljanna a sanadiyarsa. Eh, ƙwarai da gaske. Au ko kuwa na taqidahu, mu riƙe shi waladan a matsayin ɗatin da ba mu da ɗa a tsakani. Kaji abin da ta faɗa wa Fir'auna. Wahum la yash'uruna. Allah ya ce da ita matar da Fir'auna da mutanen gidan ba wanda yake da labarin yadda abun zai kasance nan gaba. A cikin duhu ake tafiya. Su dai sun tsinci yaro amma ba su san bala'in da ke ciki ba. Sai ya ce mana
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا.
Na.
إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها. لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Malam, matar Fir'auna dai, ai matar uwar Annabi Musa dai yanzu babu yaro. Kuma yaro an tsince shi, yanzu tana nan fariga, Ga jego babu ɗa. ‘Yan uwa musulmi, wa asbaha fu'adu ummi Musa, sai zuciyar mahaifiyar Annabi Musa ta zamo fariga, ta wofanta, ga jego babu ɗa ba labari. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, in kadat in mukhaffafatun min ath-thaqilati, ay qad kadat, haqiqa ta kusanta, latubdi bihi ay bi khabarihi, ta yi kusa ta watsa labarin ɗan nan nata, ta ce dai ɗan nan nata ya ɓata. Laula an rabaɗana ala qalbiha, ba don mu Allah muka ɗaure zuciyarta ba. Sai ta yi yunƙuri za ta mara da kuwa da ɗa wasa ne. Jego ga ɗanyen jego ga babu ɗa. Sai ta yi yunƙuri za ta faɗa, Allah ce sai mu ɗaure zuciyarta. In ba don haka ba da ta watsa labari, da ta yi cikin ina ɗanta yake, da kuma balli ya tashi. Amma Allah ce sai muka ɗaure zuciyarta ala qalbiha litakuna minal mu'mini, mun tsara mata wannan don ta kasance daga cikin mumune masu imani, masu yadda da zancen Allah. Sai dai ta haƙura bata faɗa ba. Yace
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
malam ɗa habba Bayan dai Allah ya ɗaure ta dangana dai ta zo tauna, sai ta daga ba za ta iya haƙuri ba. Wa qalat, sai ta ce li ukhtihi, ga yar uwar Musa, yar Annabi Musa, ke ki zo ki bi kusihi, ki bi diddigin labarinsa, ki zo ki shiga cikin gari ko za a samu labarin wannan yaro. Fa basurat bihi an junubin, da ta bi diddigi ta je ta samu inda wannan yaro, fa basurat bihi, sai tana kallon sa yaron an junubin, amma ta gefe gefe, wato kar ta zuba ido a gane ɗar uwarsa ne. Don haka in ta ɗan harara sai ta kauda gefe. Malam kaji hikima wajen Allah. Wahum la yashkuruna, da Fir'auna da matarsa da jama'an gidan ba su da labari wannan yarinyar yayar Annabi Musa ne. Malam kaji shiri daga Allah. Sai ya ce
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم فقالت هل أدلكم على أهل بيتي يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
ya ce mana Yanzu dai ga jariri a hannun matan Fir'auna. Yanzu sai maganar yaya za a kula da shi, shi dai bai shan kunu, bai cin tuwo, sai mi? Sai nono. Jariri ne bai iya cin komi yanzu sai dai nono. Aka ce to a taro mata waɗanda sun aka san suna da nono sun yi sabon haihuwa. Aka taro su, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, aka yi layinsu, aka ce to a nemi wanda za ta shayar da shi a cikinsu. Idan an ba wannan, Annabi Musa bai buɗe baki. A buga, a goga, a goga, bakin nan Allah ya riƙe shi. Haka aka kammala matan nan gaba ɗaya, Annabi Musa baki ya ƙi buɗewa. Allah ce to rashin buɗewan ba ƙarfinsa ba ne, mu ne. Wa haramna alaihi almaradi'a, muka haranta masa shan nonon masu shayar wannan gab, sai da aka kare su Annabi Musa bai kama ba. Allah ce mu muka hara, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, min qablu, kafin a mai da shi wajen mamansa. Faqalat, wannan yayar Annabi Musa tana wurin ake wannan, tace hal adullukum, in gwada muku, ala ahli baitin, mutanen wani gida wanda yakfulunahu, za su rene wannan yaron, za su rena muku shi, za su riƙe shi, su kula da shi, su rene shi, wahum lahu nasihuna, kuma za su lura da shi. Shine nasiha. Don in ka ce masa Allah ya ce, shi Musa ya sani ne, ai wahum lahu nasihuna, za su lura da shi, ba abin da zai taba shi, in ji wannan yayar Annabi Musa. Amma fa su wahum la yashkuruna, ba su san yayarsa bace. Malan kaji hikima daga Allah. Sai ya ce
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah da yake ba manzon Allah labari mu muka samu. Yace to ya Rasulullahi, ta wannan hanyar muka bi, muka hana ya sha, aka samu wata wannan yarinya yar ta ce za ta nuna ta wannan hanyar faradada nahu. Allah ya ce muka komo da wannan yaron ila ummihi, zuwa ga mahaifiyarsa. Alƙawari ya cika. Ya ce wala ta khafi wala tahzani inna radduhu ilayki. Karki bakin ciki rabuwa da shi, karki ji tsoron mutansa a ruwa, ruwan ba isa ya haɗiye shi ba, za mu dawo miki da shi.
To ya ce ma annabi ta wannan hanyar farada da nahu muka bi muka juyo da wannan yaro ila ummihi, zuwa ga mahaifiyarsa, kai ta qarra ainuha, don ta farin ciki. Yau ɗanta gashi ya dawo, kuma shi zai ita za ta sha, domin wa'yancan ya ishan nonon su. To yanzu ya dawo ya kama nonon uwarsa. Malam, in banda Allah wake da wannan hikima? Ana ha mazan ha mata, gashi za ta shayar da shi kuma ita ta haife shi. Malam, a hikima sai dai Allah. Wala ta hazana, don kattai bakin ciki kan wannan kalmomi guda biyu. Wali ta'alama, don wannan mata uwar Musa ta tabbatar anna wa'adallahi haqqun, lalle Allah in yayi alƙawari, alƙawarin gaskiya ne. Ya ce kata damu, yau dai an dawo da shi, alƙawari ya cika. Walakin na aksarahum, sai dai mafi yawan mutanen duniya, la ya'lamuna wa'adallahi, ba sa gane alƙawarin Allah. In Allah ya alƙawari bai sabawa kuma zai cika. Sai ya ce mana:
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Ya ce mana:
وكذلك نجزي المحسنين.
Shikenan malam, kunji Musa dai mahaifiyarsa tana shayar da shi, amma a ƙarƙashin fadan Fir'auna, a ƙarƙashin kulawan fadan Fir'auna. Walamma balaga ashuddahu, kai in banda Allah wa zai ɓoye wannan sirri? Fir'auna ayi wannan harka ma ba su gane ita ce ta haife shi ba, in banda Allah. Walamma balaga ashuddahu, lokacin da ya kai girman sa, shikenan yanzu ya baro mahaifiyarsa, yanzu yana cikin fada ɗan sarki. Wastawa, ya daidaita akan ƙarfinsa. Atainahu, sai muka bashi hukuman, hukunci, wato shine wato annabi, wa ilman, kuma shine manzo mai isar da sako, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kazalika, kamar yadda kuka ji wannan irin tsari da muka bi, najazi, haka muke sakan kama almuhsinina, dukkan masu aiki domin Allah. Ranar kiyama abin da za su samu sai yafi wannan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce:
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه.
Ya ce mana:
فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان.
Ya ce mana:
إنه عدو مضل مبين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wada khalal madinata, Musa nan sai ya shiga cikin gari ala hini ghaflatin, a lokacin rafkana, min ahliha, daga mutanen gari. Domin duk gari inda mutane lafiyansu ana zaman lafiya, ƙarfe 8, ƙarfe 9, ƙarfe 10, ƙarfe 11, yan uwa musulmi, garin nan in ka shiga ba za ka samu mutane sosai ba, amma kana zuwa santara market za ka same su a tare, kana zuwa ofishoshinsu za ka samu a tare. Don haka gari ya rafkana, babu mutane sosai, kowa ya tafi har kansa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Musa a wannan hali ya shiga wannan gari, in ji Allah. Fa wajada fiha rajulaini, ya shiga cikin birnin garin na Misira sai ya samu mutane mazaje guda biyu, ya qatatilani, suna fada da juna. Haza, ɗaya daga cikin su, min shi'atihi, yana daga cikin jama'ar Musa, bani Isra'ila ne. Wa haza, ɗayan kuma da abokin faɗan wancan, min aduwihi, Baƙibɗe ne, yana daga cikin maƙiyan Annabi Musa, abokin gabansa. Wannan ɓangaren mutumin Fir'auna, wannan ɓangaren ƙabilan Annabi Musa alaihi salam. Fastaghathahu allazi min shi'atihi, wannan da yake cikin jama'ansa bani Isra'ila, fastaghathahu, sai nemi agajin Annabi Musa, ya ce Musa zo ka taimake ni. Alallazi min aduwi, ya ce Musa ya taimake shi akan wannan maƙiyin nasa Baƙibɗe. Musa da ya zo da ya samu jarabta bai ce ɗan uwansa to mi ya haɗa ku, yaya aka yi kuke faɗa, kawai sai ya aiki da fa daga zuwa kawai fa wa kazahu Musa, Musa tsinka masa mari. Mana kaga akwai jarabta. Fa qaba alaihi, sai ya kashe shi. Kuma an san ai mari ne ba zai kashe ba. Jarabta kawai ya shiga. Domin ya kamata ya bincika. Ya ce to mi ya haɗa ku, ya san mai gaskiya ya san mara gaskiya, daga zuwa fawa kazahu. Kawai sai ya daki wancan, faƙa ba alaihi, sai ya kashe shi.
Wato yayi kamar na Annabi Dawud alaihi salamu ko masu hukunci sun zo, ya ce inna hadha akhi lahu tis'un wa tis'una na'jatan wa na'jatun waliya na tis'un wa tis'una na'jatan tamizi mansub wa menene waliya na'jatun wahida. Fa qala akafilliha wa azzani fil, ya ce qala laqad zalamaka, lalle wannan azzalimi ne, ai bai tambayi me ya faru ba, kuma yaya akai wannan khulaqa. To don haka irin wannan Annabi Musa alaihi salamu ya fada fa wa kazahu Musa fa qada alai. Bayan ya kashe shi kala sai ya ce haza, wannan abin da na yi, min amali shaytani, ya daga cikin aikin shaytan. Innahu, lalle shi shaytan, inji Annabi Musa, aduwwun, maƙiyi ne, mudillun, mai batarwa, mubinin, kuma a fili. Sai ya ce
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له.
Ya ce mana
إنه هو الغفور الرحيم.
Annabi Musa alaihi salamu ya ce, Rabbi, ya Ubangiji na, inni zalamtu nafsi, lalle na zalunci kaina, irin wannan hukunci da na yanke, gashi wannan mutumin har na kashe shi. Faghfirli, Allah ka gafarta mini. Faghfara lahu, sai Allah ya gafarta masa. Wannan kes ya mutu. Innahu, lalle shi Allah, huwal ghafur, shine mai gafara, mai rufe laifi, arrahimu, mai tausayi, mai jin kayin bayinsa. Sai ya ce
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Ƙala, sai Annabi Musa alaihi salamu ya ce, Rabbi, ya Ubangiji na, bima an amta alayya, saboda ni'iman da kai min ɗin nan, ko gobe ko jibi dai ya Allah, falan akuna, ba zan kasance zahiran mataimaki lil mujrimi daga masu laifi ba. In na samu masu laifi ba zan taimaka, zan taimaki wanda ba shi da laifi ne, in ji Annabi Musa alaihi salamu. Sai ya ce,
فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه.
Ya ce mana,
قال له موسى إنك لغوي مبين.
Bayan Musa ya kashe wannan mutumin, fa asbaha fil Madinati, sai ya wayi gari a cikin wannan birni na Misira, hal ɗinsa kha'ifan, yana mai tsoro, ya taraqabu, yana sauraro ta ina za a zo kamunsa. Wato irin sa ne ake cewa ko gani ya ji yayi ƙara sai ya fafura da gudu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa idhal ladzi tansarahu bil amsi, sai gashi wanda ya nemi taimakon Musa bil amsi a jiya ɗin nan, a sanadiyansa har Musa ya kashe wani, sai ya same shi yanzu ma ya tasrihu, yana kururuwa, Musa zo ka taimake ni, Musa zo ka taimake ni. Qala lahu Musa, sai Musa ya ce masa, to lalle na gane, innaka, lalle kai lagawiyun, kai azzalumi ne, mubinin, kuma a fili. Jiya na same ka a wannan hali, yau ma na same ka kai azzalumi ne, shine gawiyun, kai azzalumi ne kuma a fili a bayyane. Musa ya masa wannan fada, sai ya ce
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟
Ya ce mana,
إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Kun san ya ce wa Allah bima an amta alayya falan akuna zahiran, to gashi ta sake aukuwa kuma yanzu. Yan uwa musulmi, lokacin da ya gama fada ga ɗan uwan nan nasa, ya ce masa azzalumi ne a fili. Falamma an arada, lokacin da Musa ya yi nufi an ya buɗi shi ya kai danka billazi, ga wannan da huwa aduwwul lahuma, maƙiyin nan nasu mutanen Fir'auna har yanzu. Ƙala, sai wannan ɗan uwan nasa bani Isra'ila da yake neman agaji, bayan ya masa faɗa kaga ya ji tsoro, ya ce ya Musa, ya kai Musa, a turidu, da ka zaburo yanzu kai kana nufi ne an taƙatula ni, ka kashe ni nima, kama qatalta nafsan, kamar yadda ya kashe wani bil amsi a jiya.
Kuma gashi ba a san wanda ya kisan nan ba, ana nema. Daga shi sai Musa sai wanda aka kashe. Don ba kowa, su uku ne a wurin. Allah ya ce fi gaflatin, ba kowa sai su. Shi dai ya san Musa ya kashe wannan, Musa kuma ya san ya kashe wannan, mamaci ko shi ya riga ya tafi. Wannan mutumin ya sake fada da wani, Musa ya masa fada, ya zo zai taimake shi kuma sai ya ce, "Ni ma kana so ka kashe ni kamar yadda ka kashe wani jiya?" Shine nafsan ɗin nan. Ya ce ma Annabi Musa, in turidu, ba abin da kake nufi, illa an takuna jabbaran, sai dai don ka kasance kangararre wani mara tausayi, fil ardi, a bayan ƙasa. Wa ma turidu, ya ce ma Annabi Musa, baka nufi, an takuna, ka kasance, minal muslihin, daga cikin masu gyara. To malam, wannan baƙiɗe mutanen Fir'auna da aka nemi agaji a kansa karo na biyu, malam sai ya saki maganan faɗa kuma, don dama ana neman wanda ya kashe wannan mutumin. Lisanul hali, wannan mutumin sai ya bar faɗa ya tafi wajen Fir'auna. Ya ce an samu wanda ya kashe mutumin nan jiya. Malam, kaji inda labari ya bayyana. Sai ya ce,
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Shikenan labari ya kai masu Fir'auna, an yi mitin, ana zaune ana mitin a ɗauki matakin da za a zo a samu Annabi Musa a kashe, a kama shi a kashe. Waja a rajulun, sai wani mutum ya taho, min aqsal Madinati, daga can nesan gari, yas'a, yana tafiya da sauri ya samu Annabi Musa, sai ko ya zo ya samu Annabi Musa. Qala, sai ya ce, ya Musa, ya kai Musa, innal mala'a, lalle jama'an Fir'auna, manya-manyan fadawansa, ya tamiruna bika, suna can suna mitin a kanka, shi ne ya tamiruna bika liyaqtuluka, don su kashe ka. Malam, kaji labari ya bayyana. Yace to abin da nake so in gaya maka Musa, fa khruj, ka fita ka bar garin nan. Inni laka minan nasihina, ni ina mai maka nasiha, maza ka fita ka bar garin nan, amma tabbas za su zo su kashe ka. Sai ya ce,
فخرج منها خائفا يترقب.
Ya ce mana,
قال رب نجني من القوم الظالمين.
Malam, wannan faɗin nan da kuka gani bata bar Annabi Musa ce bare je ya ɗauko kayansa a gida ba, daga nan ya wuce kurum. Musa mai hankali ne, ya ce ɗaukan kaya ne? A'a, shi yasa aka amfani da daga nan sai yayi gaba kawai ya fita. Ya fita ma khaifan, yana mai tsoro ta ina za a biyo shi a kama shi. Ya taraqabu, yana sauraron inda za a same shi a kashe shi. A wannan hali ya fita wannan gari, ɗan uwa musulmi. Bayan ya fita wannan gari, qala, sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, najjini, ka tseratar da ni, min alqawmi zalimin, daga mutane waɗanda suke azzalimai. Rabbi najjini min alqawmi zalimin, Allah ka tseratar da mu ma daga mutane waɗanda suke azzalimai. Sai ya ce,
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma Annabi Musa, walamma tawajjaha tilqa'a Madyana, lokacin da ya fita ya fiskanta daura da garin Madayana, can ya tasamma. Qala, sai Annabi Musa ya ce, asara bi, ina ƙauna Ubangiji na, an yahdiyani, zai shiryar da ni, sawa as-sabili, hanya madaidaiciya inda zan samu in tsira, inji Annabi Musa alaihi salam. Sai ya ce,
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون.
Ya ce mana,
ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء.
Ya ce mana,
وأبونا شيخ كبير.
Malam, Annabi Musa ya kama hanya zuwa Madayana. Yana nan yana tafiya, malam, sai ya iso kan ashabur Rassi, masu wannan rijiya. Walamma warada, lokacin da ya cizgo ya gangaro Ma a Madayana, a ruwan wannan Madayana, wannan rijiya da suke ɗiban ruwa. Wajada alaihi ummatan, sai ya samu al'umma akan wannan rijiya mai ruwa, minan nasi, daga cikin mutane, ya suƙuna baha'ima, ai suna shayar da dabbobinsu, wannan ya shayar, wannan ya shayar, wannan ya shayar. Wa wajada, sai Annabi Musa ya samu, min dunihim, kuma bayan wayannan maza da suke shayar da dabbobinsu, sai ya samu imra'ataini, mata guda biyu, su ba shayarwa suke yi ba, ta zudani, suna tare dabbobinsu. Dabbobin su yo ta nan su gudu su zo su tare su, su mai da su, dabbobi su zo, dabbobi ko sun ce sai sun sha ruwa. Wannan mata guda biyu su kuma sun yi tsaye, in dabbobi sun yi nan sai su zo su kare, in sun koma ta nan matan nan su je su kare, shine ma'anan tazudani. Qala, Annabi Musa ya ga wannan dambarwa dai yana zaune. Qala, sai ya ce, ma kuma, ku menene sha'aninku? Dabbobi na son su shayar da ruwa, su sha ruwa, kuma kun zo kun hana su. Qala ta, wayannan ɗan mata guda biyu suka ce, a ai kai ne baka sani ba, mu da ka gan mu la nasqi, ba mu shayar da dabbobinmu hatta yusdirar ri'a'u, sai makiyaya sun gama shayarwa, sun gangara sun tafi ba kowa, sannan muke shayar da dabbobi. Kaji Musa abin da suka faɗa mishi. Wa abuna, babanmu, shaikhun, tsoho ne, kabirun, babba, bai iya yin komi, muke kiwo muke shayarwa. To mu ko ba ma shayarwa sai maza sun kammala kaf, saura mu biyu muke shayar da dabbobi. Malam, kaji wasu bayin Allah. Sai ya ce,
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Malam, fa wannan duka hanyar shiri ne na juyin mulki. Gashi an bar magarin Misiran kwata-kwata. Malam, a hikima sai dai Allah. In Allah so yana so ya kifi abu, gashi ba zai iya cewa Fir'auna da jama'a su mutu yanzu. Amma ku dubi. Don akwai karantarwa, akwai ilimi a ciki, ɗan uwa musulmi. Musa ya ce, to ku haka kuke? Suka ce masa eh. Ya ce, to shikenan, ku kawo dabbobin ku koma gefe. Suka bashi dabbobi suka koma gefe. Fasaqalahuma, sai ya shayar musu da wannan dabbobin shi kaɗai. Bayan ya shayar musu, sun matawalla, sannan sai ya juya ila zilli, zuwa ga inuwa, wani kogon dutse a wurin, har yanzu ana nuna gum'ai. Wato kogon yayo wani haka, nan akwai farfajiya kamar yadda suke nunowa a tarihi. To bayan Annabi Musa ya shayar, to a gindin wannan kogo ya je ya zauna a cikin inuwan kogon. Shi ne tawalla ila zilli. Bayan ya zauna, faƙala, sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, inni, ni Musa, lima anzalta ilayya min khairin, saboda abunda ka saukar zuwa gare ni min khairin, na alheri, Allah na, faqirun, ina buƙata ka taimake ni. Malam, kaji abunda Annabi Musa ya roƙa. Yace mana,
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء.
Yace mana,
قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص.
Yace mana,
قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Annabi Musa yayi wannan addu'a yana zaune dai a inuwa yana hutawa. Can kuwa fa ja'atu ihdahuma, sai ɗaya daga cikin ‘yan matan nan da ya shayar musu shanu ko kuma dabbobinsu, fa ja'atu, sai ta zo wajen Annabi Musa. Tamshi, tana tafiya, alastihya'in, a bisa kunya, kai da kaganta kasan ‘yar mutunci ce. Qalat, ta ce ma Annabi Musa, inna abi yad'uka, lalle babanmu ko babana ya da'uka, yana kiranka. Wato lisanul hali, sun je sun ga abun mamaki, sun ba tsohonsu labari. Tsoho ya ce, to ki je ki kira shi. Ita wannan da aka aiko ya ce, ta ce masa, liyajizi yaka, don ya sakan ka maka, ajara, ladan, masa ƙaita lana, shayar mana da dabbobinmu da kai, ka je babanmu ya ce zai biya ka ladanka. Falamma ja'ahu, lokacin da Annabi Musa ya zo wannan tsoho nasu, suka haɗu da tsoho, ga Annabi Musa ga baban wannan yara.
Wa qassa Musa alaihi alqasasa. To a nan Annabi Musa ya karanta wa wannan tsoho labarin duk abin da ya auku a cikin birnin Misir da yanda ya baro gari. ‘Yan uwa musulmi. Qala, bayan ya gama labari a wannan tsoho, wannan tsoho sai ya ce ma Annabi Musa, la takhaf, kar ka ji tsoro, nan inda ka zo najauta, ka tsira, min alqaumi, daga wayannan mutane da ka ban labari, azzalimi na azzalimi, ba abin da zai same ka. Malam, kaji abin da aka ya ce.
قالت إحداهما يا أبت استأجر.
Yace mana.
إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Malamai sun nace dai ita ce dai wannan dai da aka aikan nan, ita ce mai wannan maganganu. Ashe duk sanda Annabi Musa ke ba babansu labarin kissa, tsoho shi ma yana labari, ita ba shi ya dame ta ba, in ji maluma. Eh, kware da gaske. Ita dai kawai dai to dai gashi nan dai. Eh, kware da gaske. Wai fa waqa alaiha alhubbu. Yawa, so ya shiga mata a zuciya tsakanin da Annabi Musa, in ji maluma, kar ku tambaye ni aya ɗan uwa musulmi. Ashe duk wannan labari da aka yi kawai ita ba shi ya dame ta ba, sai ta ce ya abati, qalat ihdahuma ko ɗaya daga cikin nasu dai ta ce ya abati, ya baba, wannan labari da kuke yaƙi, ista'ajirhu, kawai ka ɗauke shi aikin lada. In ji wannan yarinya, inna khaira man ista'ajarta, lalle fiyayyen wanda zaka ɗauka aikin lada ya maka aiki ka biya shi, alƙawiyu, ya zama mai ƙarfi ne. To wannan mutumin mai ƙarfi ne, domin shi kaɗai ya shayar da wannan dabbobi. Al'aminu, kuma amincecce, domin ita ta je ta kira shi, Allah kaɗai ya san iya amincin Annabi Musa da ta gani. Malam, Allah kaɗai ya sani, amma maluma ba su bar abun haka ba, sai da suka yi bayani. Suka ce sanda za su tafon, ita yarinyar ta shige ga Musa bai san hanya ba. To tana tafiya iska na ɗaukar zaninta. Annabi Musa ce ke, ya ce ki dawo baya. Na dawo baya ka san hanya, ina ruwanki, ke dai ki dawo baya ki riƙa kwatanta mini. Wa saboda ya ga iska na ɗaukar zaninta kar ya ga tsaraicinta. Amma kar ku tambayi aya. Eh, to maluma dai sun kwatanta irin wannan. Eh, ina kware da gaske. Eh, kware da gaske, zura duka su biyu zura da suna. To gashi nan dai ita ta ga amincin Annabi Musa, ta ga kuma ƙarfinsa. Don haka dai abubuwa yake ta tafiya, ƴan uwa musulmi. Ta ce alƙawiyu al'amin. Sai ya ce
قال إني أريد أن أنكحك إحدى هاتين على أن تأجرني هاتين على أن تأجرني ثماني حجج.
Shi ma tsohon ba a bar shi a baya ba ai. Ya gano ta shi ma. Ya ce mana.
فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك.
Ya ce mana.
ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
To kaga tsoho shi ma ya gano wannan yarinya. Maimakon ya ce to kai Musa, na ba zan ɗauke ka don kai mana aiki kaza kaza kaza. Ƙala sai ya ce inni ni dottijo. Uridu, ina so kai Musa, an unki haka in aurar maka ihdabna tayya, ɗaya daga cikin ‘'ya'yana ɗan mata guda biyun nan. Hataini, waɗannan ga su a tare da mu. Malam, kaga shi kenan an yi ɗaya da ɗaya. A ya ce ala an ta'jurani, akan ka mini aikin lada, samaniya hijajin, ay samaniya sinina, hijaj shekaru kenan, wato shekara guda 8. Fa in atmamta, amma idan ka cika asharan, shekara 10, biyu akan takwas ko, fa min indika, wannan daga wajenka ne. Amma dai in kai takwas ka biya, amma in ka cika 10 to ka kyautata mini, in ji wannan dottijo ɗan uwa musulmi. Wa ma uridu, ya ce aikin da nake so in saka na ijaran nan, bana so an ashukka alayka, in takura ka, bana so in dora maka wahala. Satajiduni, kuma da sannu zaka same ni, in ji dottijon, insha Allah, in Allah ya so, mina salihin, daga cikin managartan bayi masu cika alkawari. Ba zai yi kamin shekara 8 ko 10 mu rebu baran-baran a ce na kore ka ba. Bala kaga abin da bai kyau ba. Yace ba za ka same ni irin wannan fa ne, zan cika maka alkawarin da muka. Sai ya ce
قال ذلك بيني وبينك.
Ya ce mana.
أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي.
Ya ce.
والله على ما نقول وكيل.
Qala, sai Annabi Musa ya ce wannan dattijo, zalikal amr, wannan al'amari da muka yi alkawari da kai, baini wa bainaka, tsakanina da tsakaninka ne. Ayyamal ajalaini, daga cikin ajalan nan guda biyu, 8 ko 10, qabaitu, na hukunta, fala udwana alai, babu zalunci a kai na, baka zalunce ni ba. Da kace 8, idan na cika 10 ma baka zalunce ni ba, ni ne na yi niyyar in maka 10 ɗin, in ji Annabi Musa. Ya ce amma fa ka sani, wallahu Allah alama na ƙulu fi ma bainana, akan abun da muka yi alkawari yarjejeniya a tsakaninmu nan da kai fa, wakilun, Allah shine wakili. Kar in cika shekara 10 ko kuma 8 kawai ka kore ni, abun ayi bara-bara. Jama'a ƴan uwa musulmi, in haka ba ai daɗi ba. Annabi Musa ya ce to ka sani Allah shine wakili akan wannan al'amari namu. Lokaci yayi, abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai ni da ku Allah Ubangiji ya bamu ikon aiki da shi, ya bamu ladansa. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ya kaɗe wannan fitina, ka muna kwanciyar hankali. Allah ka ɗauke wannan tsanani da rashin ciniki da rashin samun abinci. Allah ka kawo mana walwala da wadatan arziki. Ɗan kasuwanmu Allah ka ƙara musu buɗi, waɗanda suke da jari Allah ka ƙara musu, waɗanda ba su da shi Allah ka ba mu. Allah sa albarka a cikin harkokinmu. Muna addu'a kuma ga ƙasashe maƙotanmu musulmi irin su Nijar da sauransu, su ma Allah zaunar da su lafiya kuma ya kaɗe fitina tsakaninsu. Allah sauka da walwala da wadatan arziki, albarka alqur'ani. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين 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 آمين. هذا Alhaji Muhammadu, to Allah shi ƙara buɗe, Allah shi ƙara buɗe, insha Allah.